Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 23. Yadda ta ga rana haka ta ga dare, cike da zazzaɓi mai tsananin zafi wanda ya dinga haddasa mata kakkafewa cikin dare. Sanyi sanyin asuba ne ya tashi Ikram daga doguwar suman da ta yi. A hankali take buɗe daradaran idanuwan ta wanda suka kumbura suka yi mugun tashi. Da ƙyar take buɗe idanu tana mai karewa katuwar farfajiyar gidan kallo. Motoci ne da a farfajiyar gidan kamar wajen sai da motoci. A hankali ta fara jiyo motsin mutane kusanta. Sojoji da ke gidan ne suka fara fitowa, musulmi, domin zuwa masallaci su sallaci sallar asubahi. Oga Salisu ne fito da sauri, kasancewar lokacin ya dan kure masa. Har ya gaba sai kuma ya dawo yana duba Ikram da mamaki da ke rakuɓe jikin ƙofa. A hankali ya tako wajen Ikram da ke makure jikin bango tana rarraba idanu. Gashin kanta a hargitse. Haka yasa ba a ganin fuskarta sosai. Oga Salisu ne ce, "Hey!" Zabura ta cike da kiɗima ta ja baya tana rarraba daradaran idanunta, ya ce, "Tsaya, ba abin da zan miki. Lafiya na ganki nan, wace ce ki?" Dan Sam Salisu bai gane amaryar da suka kawo bace ba jiya, saboda baki ɗaya Akram ya canza mata kamanni da azabarsa da kuma yanayin yadda gashin kanta ya rufe fuskar ta, san bai lura da yanayin da take ciki ba. Kuka ta saki dan sam ta kasa magana. Mika mata hannu Oga Salisu ya ce, "Come here, babu abin da zan miki, taso. Kin manta hanyar zuwa cikin gida ne?" Girgiza kai Ikram ta ya ce, "To me ya kawo ki nan?" Da ƙyar Ikram ta iya tashi ta tako zuwa gare shi. Rintsa ido Oga Salisu ya furta, "Subhanallahi, me yasa miki haka? Waye miki haka?" Kuka Ikram ta saki mara sauti mai ban tausayi tana wasa da yatsan hannunta, sai da Oga Salisu ya kare mata kallo tsaf. Kana ya gane amarya da suka kawo jiya ce, dan ga yatsun hannunta da ke ɗauke da jan lalle. Wani abu ne tokare masa wuya na takaici, bai taɓa tunanin Akram zai iya aikata mugun abu irin hakan ba. Shin me yasa shi san baya ɗagawa mata kafa ne a rayuwarsa ne? Cikin sanyi sanyin murya ya furta, "Sannu kin ji, bari na kai ki asibiti a maki dressing ko? Don kina buƙatar ganin likita, bai kamata ki zauna a haka ba ko?" Boys quarters ya koma ya ɗauko kaki ya dawo riƙe da malulluɓi mai yanayi da mayafi, kasancewar ya lura da wani marfi a jikinta har lokacin Ikram na rakuɓe jikin bango. Ta jingina mika mata mayafi ta amsa, jikinta na rawa ta yafa akan ta, kana ya ce, "Mu je ko?" Da ƙyar ta iya miƙewa tare da saki ƴar ƙara tana ciza labbanta, don ko ina na jikinta ya yi tsami. Ganin kamar ba za ta iya takawa ba yasa Oga Salisu miƙa mata hannu ta kama, cikin sanyin murya ta furta, "Zan iya." Tana mai ciza labbanta sumi sumi Ikram ta bayan sa, duk zuciyarta na cike da tsoro da kuma fargaba. Balle mata murfin motar ya backseat ya ta shige, ya zaga mazaunin direban. Mai gadi ya wangale musu gate ya cilla hancin motarsa waje. A hankali yake driving yana mai kallon Ikram ta cikin mirror yadda ta kankame jikinta har lokacin tana zubar da hawaye. Basu wani kwashi mintoci ba suka isa wani private hospital. Isarsa asibitin ke da wuya suka samu gurin ganin doctor. Da farko doctor cewa yayi ba su amsar ta sai da yan sanda, dan a tunaninsa haɗari ne. Sai da Oga Salisu ya nuna musu ID card ɗinsa sannan suka amshi Ikram. Bayan an yi wa Ikram dressing duk inda ta ji rauni, an same ta da targaɗe har guda biyu a kafarta na dama sakamakon faɗo da ta daga steps. Wani dalilin yasa bata iya taka kafar sosai ba. Ganin yanayin jikin nata yasa aka bata gado tare da ɗaura mata ƙarin ruwa. Dan sosai ta galabaita, ba mai taɓa cewa ba hatsari ta ba, musamman wanda bai san abin da ya faru da ita ba. Duk wasu kuɗi da aka buƙata Oga Salisu ne ya komi da komi, kana ya fara shirin koma gida ya shaidawa Akram halin da ake ciki. Duk da cewa bai san wani irin kallo zai masa ba, dan ya shiga sha'anin iyalinsa. Leƙa fuskar Ikram ɗige wanda ta yi fayo da ita tana bacci sakamakon allurar baccin da aka mata. Sosai tausayin yarinya ya lullaɓe sa, ganin tun da ƙuruciyarta ta fara fuskantar ƙalubalen rayuwa. A darenta na farko a gidan miji. Tambayar kansa yake, me jawo ta haka, me yasa Akram ya ce yake mutum daban a cikin mutane? Sau da yawa yakan yi mamaki yadda bai ɗauki mace a bakin komai ba. Shi dai kam ta wannan fannin yana da makusa babba. Dan an masa auren haɗi da yarinyar da baya so ba shi yake nufin ya musguna mata ba. Ina ma zai ji shawara ya riƙe yarinyar nan hannu biyu, dan san ba ta da makusa. Ganin tunanin yarinyar na neman masa yawa, kuma mata aure ce wadda ba muharramarsa ba, yasa ya kauda idanunsa daga kallon ta ya fice daga cikin ɗakin. Wannan kenan. Zagaye tangame mai ɗakin da take wanda ya sha kayan more rayuwa, sanye take da yar ficiciyar riga wadda ko gwiwar ta bata kai ba. Idanunta sun yi jaji saboda tsananin tashin hankali, dan tun jiya bata ga wani abu ba wai shi bacci, musamman idan ta tuna da cewa jiya shine daren da Akram ya angwance. Duk da cewa baki ɗayan daren jiya suna barak tare da shi, amma tafiyar da ya barta ya hana hankalinta kwanciya, ganin take tamkar komai ya faru a san da ya koma gida ɗin. Duk da cewa ya ɗaukar mata alƙawarin ba zai kusanci matar ba ko da a cikin magagin bacci ne. Yaushe ma zai kusance ta, shi da baya santa, ba santa yake yi ba? Sauƙinta ɗaya, Akram mutum ne mai cika alƙawari, kuma mutum ne da ba kowace mace ke ɗauke masa hankali ba. Duk da cewa mutum ne mai neman mata, amma sau da yawa matan ke fara kawo masa hari idan sun masa ya bi su. Mawuyacin abu ne a same sa da shi ya fara bin mace.
Wani irin watsi da ta da kayan dressing mirror ɗin, tunowa da ta cewa Abba ne duk ya ja mata wannan al'amarin. Tunanin shi ya ruguza mata farin ciki. Watsi take da kayan ɗakin kamar wata mahaukaciya tana haki. Banko ƙofar ɗakin da aka yi, amma duk da banko ƙofar da aka yi hakan bai hana ta watsi da kayan ba. Tana kuka, bakinta na rawa, tana mai cewa, "He must pay what he did to me. You must leave this world, Daddy." Ɗinta ne ya kama ta sosai ya rirriƙe ta yana mai cewa, "Why all this for Kara? Why can't you be patient? Why are you so stubborn?" Wata irin kwacewa Kara ta daga rikon da daɗin ya mata. Kwalbar dressing mirror ɗin da ta farfasa take da ke ƙasa ta ɗauka cikin garaje. Tana kuka ta ce, "You daddy, you hate me? Shi yasa kake faɗin haka? Shi ɗin fa nawa ne. Why can't you understand? Ka san wahalar da na sha kafin ya so ni? My silence does not mean I forgot his father. I forgive his father. He must pay for it. He must die." Kwalbar da ke hannun da take yayyankawa cike da hauka tana dariya ta furta, "Look daddy, kaga yadda jinin nan yake fita a hannuna? Sai ya fita a jikinsa, I swear." Kama bakinsa mahaifin yin hakan yayi daidai da shigowar mahaifiyar Kara. Jakar hannunta ta cilla ƙasa, kame da baki ta furta, "Kara." Tana ƙoƙarin da fata nuna ta da kwalbar, Kara ta yi alamar ta ja da baya. Kuka mahaifiyar take sosai tana mai furta, "Kara, stop this, my daughter." Tana mai ƙoƙarin komawa baya. Takowa daddy yake hankali yana mai cewa, "You have to stop this, Kara. This is too bad. Kara, stop this nonsense." Tamkar ba da ita iyayen ke magana ba, ta ci gaba da yankar fatar hannunta. Tana fidda jini. Ba ta yi aune ba mahaifinta ya ƙwace kwalbar hannunta. Ya rungume ta tsam jikinsa, ita ma ɗin rungume sa tana kuka mara sauti tana mai cewa, "Sai ya mutu tunda ya aikata min haka, daddy." Dago da ita daddy yana mai cewa, "Shh, it's okay, my daughter. He must pay for what he did, okay? Akram is yours no matter how." Jini da kai take ta lamo a jikin mahaifin nata. Mahaifiyarta ce ta ƙaraso suka rungume Kara. Har lokacin tana wani irin haki. Zaune da ita bakin gado suka yi, mahaifinta ya ɗauko first aid box ya kama hannunta ya mata dressing, ya nannaɗe mata hannu da bandage. Ya buɗe bedside drawer ya ɗauko wani magani ya ɓallo ya miƙa mata. Mom ta miƙa mata glass cup na ruwa, ta shanye maganin ta kwanta luf saman bed. Suka ja mata bargo. Nani ce ta shigo ta fara gyara ɗakin inda Kara ta ɓata, sannan su daddy suka sa kai suka fice. Cike da tsanar damuwa, musamman mahaifin Kara da damuwarsa ta fi nuna ma. Suna fitowa ta miƙe zaune tana kallon Nani da ke kai kawo a ɗakin tana gyara toilet ɗin. Toilet ta shige tare da zaro maganin da aka bata wanda ke ƙarƙashin harshenta. Tana mai sakin dariya. Ta wurga masa ta flushing ɗinsa ya wuce. Wanka ta faɗa tana wanka, kana ta fito ɗaure da tawul, shafe jikinta ta da lotion, wasu ƙamshin daɗi ne suke fita a jikinta. Drawer kayan ta buɗe tana kallon kayan da ke drawer ɗin. Tana shafawa can can ta ɗauko wasu wando da riga, white t-shirt da black jeans ta sanya kaya. Sosai ta yi kyawu, shirt ɗin irin mai buɗaɗɗen button ɗin nan ce daga sama. Sai jeans da ya zauna ɗas a jikinta. Ta caɓa uban ado, ta yi sosai. Ta daddan jan baki a bakinta har ya so ya yaba haka kwarmin idonta ma. Sosai ta yi gayu, ta yi kyawu. Ta zura takalmanta masu mugun tsini, ta ɗauki purse ɗinta ta riƙe tare da ɗaukar wayarta tana mai kiran wata namba. Kara wayarta a kunne, bugu ɗaya aka ɗauka daga ɗaya ɓangaren, ta ce, "Kun samo min information a kansa?" Ɗaya daga cikin su aka bata amsa da, "Eh, ranke daɗe." Murmushi suke tare da datse kiran, tana mai juya wayar hannunta tana mai fari da ido ta fice daga cikin ɗakin nata. Direct inda take parking motocin ta nufa, ta shige motar mai gadi ya wangale mata gate, ta cilla hancin motar ta waje. Wannan kenan. To a ɓangaren Abba, ana ɗaura aure jiya Wudil ya wuce shi da su Jabir wajen Inna, dan can suka kwana, sai ya sake shirin koma Abuja. Dole kayan suke cikin boot, Inna ce ta fito suka ta shimfiɗa da murmushi ta ce, "To Allah ya kiyaye hanya, Muntari." Ya amsa da, "Amin, Inna." Kan Ahmad Inna ta shafa ta ce, "To Madu, a gaida mutan Abuja ko?" Kwaɓe fuska Ahmad ya ce, "Kai Inna, ni ne kuwa Madu? To menene kai din?" Ahmad nake gaskiya, yar tsohuwa, ki daina bata min suna. Dariya Inna ta saki ta ce, "To Jairi, Allah ya kiyaye hanya." Suka shige mota, Inna na musu bye bye. Direba ya ja mota suka harba kan titi. Wannan kenan. A hankali yake buɗe idanunsa wayanda suka masa nauyi, dan sosai zai ya bugu, don san baya iya tuna abin da ya faru ma. Dafe kansa yana shafa sumar kansa, a hankali sauke idanunsa kan mayafin da ke sha ɗakin Kara. A ɗakin ƙarawar idanu yana mai karewa ɗakin kallo yadda ya hargitse. Can ƙasa ya hangi kwalba fashe har da jini jiki. Da sauri ya duro daga saman bed yana mai bin ƙasan ɗakin da kallo. Tafin kafa ne kwance saman tiles ɗin ɗakin mai ɗauke da jini. Rintsa ido ya domin ya tuno me ya faru jiya. A hankali abubuwan da suka faru daren jiya suka fara masa yawo a ƙwaƙwalwa. Kama baki kawai da sauri ya fice daga ɗakin. Yana bin duk inda sawun kafar Ikram yake. Tashin hankalinsa ɗaya Abba ya ji labarin abin da ya faru, shi ya fi komai ɗaga masa hankali. Amma dan ta amaryar wannan ba damuwarsa ba ne. Buɗe ƙofar falon ya duba yana ta jingina, kawai ya ga kwance jini. Kai hannu ya shafa wajen tare da kama baki. Har lokacin Yana mai kama baki da sauri ya koma cikin gida yana zagaye falo ɗin. Shi yanzu da wani ido zai kalli Abba, dan san bai san da cewa Abba Wudil ya kwana ba. Sosai ya shiga ruɗu da tashin hankali. Abin da zai faru tsakaninsa da Abba. Knocking ɗin ƙofar da ake ne ƙara jefa su tashin hankali. A hankali ya ƙarasa bakin ƙofar ya murɗa. Nafisa ce ɗauke da kululun abinci wanda Momi ta aiko ta da shi. Cikin ladabi ta gaisa da shi, ya amsa mata, fuskarsa kamar kullum a ɗaure. Duk da ta so ta shiga ciki, Akram ya tare ƙofar. Amsar kulolin ya mai da ƙofar ya rufe, ya ajiye saman dining. Har lokacin bai daina jin faɗuwar gaba ba. Ganin zaman ba zai fishe shi ba, ya yanke shawarar tambayar mai gadi ko ya gafta Ikram ɗin ko kuma ya shiga cikin gidan ya amshi hukuncin da Abba zai yanke a kansa. Da irin wannan tunanin ya haye sama domin ya shirya ya fita. Tsula gudu take kan titi tamkar wacce za ta bar garin Abuja. Sai da ta nisa sosai ta yi fakin motar ta. Wata mota ce ta karaso a hankali ta sulala gefen titi ta yi fakin. Matashin saurayi ne ya fito daga motar, kallo ɗaya zaka masa ka san ba mutumin kirki ba ne ba. Zuge glass ɗin windon motar ta zaro bandir na wanke har uku ta miƙa masa ta ce, "Ga wannan Badmus, idan aikin ku yayi kyau akwai ƙari." Murmushi suke na mai lumshe ido da shinshin da kuɗin ya furta, "Za ki ga aiki da cikawa a gaban idanunki, sai kin ga ƙarshen Alhaji Muntari kamar yadda ya rusa miki farin ciki." Farar da ido karanta ta furta, Kafin na ji da yarinyar da ya haɗa su, duk da cewa na san wannan mai sauƙi ne raba ta da Akram." Ta faɗa tana mai sakin ta san murmushi. Ta maida windon motar da ta kulle, shi ma ya koma motarsa yana mai sakin murmushi. A lokacin suna bakin hanya. Motocin Abba ne ke tafiya da kan titi wanda bai wuce mintuna kaɗan su shigo cikin garin Abuja ba. Kasancewar a mota suka taho, ba su bi jirgi ba saboda ƙurewar lokaci. Tifa ce mai shaƙe da itace ta shigewa motar su Abba gefe tana mai ƙara shigewa motar Abba. Kaucewa direba yake yana danna hon alamar mai motar ya ja baya, amma kamar yana magana da dutse. Sam ya ƙi kaucewa motar su. Da gudu Kara ta yi ribas ta bi bayan, ta bi motar Abba a baya, ita da Badmus. Suka sa motar Abba a tsakiya. Tafiya suke kan titi a hankali. Da direba ya gane ya gani ne yasa sai ya ribas yayi baya. Kara ta tura motar ta da ƙarfi kasancewar motar ta na bayan Abba, har sai da motar Abba ta yi tsalle. Salati su Abba suka ɗauka ƙara tura motar gefe aka yi. Ko ta ko ina babu hanya, haka suka ci gaba da tafiya. Su Abba na addu'a, gabaki ɗaya icen da ke cikin tifar ya yi kan motar su Abba. Motar Badmus sai ta bankaɗa motar Abba da ƙarfi, wata irin wuntsula motar ta yi gefe ta kife. Abba ya fito ta window yana nishi, Ahmad ma tuni ya wuntsula ta glass ɗin gaban motar kasancewar ba seat belt. Jabir kuwa tuni su me san bai san inda kansa yake ba. Motar na ta ɗagar mai. Ahmad da ya fice ta glass ɗin gaban moto, kansa tuni ya fara fashewa. Yana ta jijjiga yana fidda jini ta kai. Dadiya Kara ta saki tana mai ci gaba da tuƙi tare da ƙwarewa motar tare da ƙara motar ta wuta. Ta tabbata by now Abba ya zama labari. Cike da nishaɗi take wannan tunanin, dan yadda ta ga motar ta wuntsula ta san sun zama gawa. Mutane ne suka cincirindo zagaye da motar Ahmad aka fara kaiwa ɗauki, wanda ko numfashi baya, a hankali ake zaro su Abba wanda sun wahala sosai, da ƙyar Abba ke sauke numfashi. Tamkar ransa zai fita. Jabir aka zaro wanda duk cikin su shi kaɗai ne bai bugu ba, amma ya daɗe da sumewa. Direba da Ahmad kuwa san ba sa motsi sai fitar jini da suke. Security Abba na ƙarasuwa ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba, tuni har sun fara kuka ganin halin da Abban suka shiga. Motar asibiti ce ta ƙaraso, ɗaukar su aka yi su duka a cikin ambulance, direct aka yi cikin asibiti da su. Shirya yake cikin navy blue t-shirt da long pencil jeans. Ya matuƙar kyawu. Kayan sun dace da jikinsa sosai. Kayan sun fito da cikin zatinsa mai ɗaukar hankali. Sai dai san fuskarsa babu walwala, ƙunshe take da zallar damuwa da tashin hankali. Gabansa ke yawan faɗuwa da tsoron yadda zai fuskanci Abba akan abin da ya aikata a daren jiya. Idan kuwa Ikram ta shaida Abba cewa har yanzu yana shaye-shaye, bai san halin da zai shiga ba. Lumshe idanunsa yana mai ciza labbansa a hankali yana ware idanuwansa wayanda suka sauya launi. San baya jin daɗin duniyar, babu abin da ke masa daɗi. Shafawa gashin kansa mayuka yayi masu ƙamshi da tsadar gaske. Takalmansa ya ɗauko kambas yana ƙoƙarin sakawa. Wayarsa da ke saman bedside drawer ta ɗauki ruri sosai, gabansa ya faɗi ras ganin layin Abba. Wani tsoro ya shige sa lokaci ɗaya. Hannunsa na rawa ya kai hannu ya ɗau kiran tare da rangaɗa sallama. Labbansa na rawa, abin da kunnensa ya ji masa ne haddasa masa kiɗimewa. Lokaci ɗaya cikin gajeren lokaci yake tambayar asibitin da Abban yake. Da sauri ya fito daga ɗakinsa tare da ɗaukar kaki, cikin sauri ya ƙaraso compound ɗin. Motar sa BMW Ash ya shige tare da yin ribas. Mai gadi ya wangale masa gate ya cilla hancin motarsa waje da gudu. Zaune suke a dining suna break, wayar mami da ke ringing ne ya katse musu zancen, dan a gurguje suka karya don su leƙa Ikram. Hannunta mami ta saka ta ɗauka, ganin sunan Abba da kamar ba za ta ɗauka ba, kuma sai ta ɗauka tare da yin shiru. Abin da ta ji ne yasa ta sakin wayar, jikinta na rawa ta furta, "Muntari." Tana kuka ta zauna da a saman kujera tana numfashi sama sama.
Mummy ce ta iya ɗaukar waya, amma ina, wayar ta mutu. Kuka ta mami take sosai, da ƙyar mummy ta shawo kan mami. Sannan suka samu cikakken bayani da cewar su Abba na asibiti. Cike da tashin hankali suka ɗunguma zuwa asibitin. Bayan mami ta kira su Zainab ta shaida musu halin da ake ciki. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir.